بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu yammacin Litinin ne, 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1442, daidai da 3 ga watan Mai shekara ta 2021. Wannan shine kaset na 21 cikin kaset na 11 cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah ya saka masa da alheri. Ana jin mu daga Markazu Usman Dan Baba da ke nan Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Usman Ɗan Baba, Allah Maɗaukaki ya masa sakayya da alheri. Littafin Ahkamu Siyam littafi ne wanda yake karantar da mu hukunce-hukunce da suka shafi azumi na watan Ramadan. Muna cikin matashiya ta shida wanda malam ya mata take da suna Sunan Siyam, sunnonin mai azumi, abinda ake son mai azumi ya ƙara da shi waɗanda za su sa mishi tarin lada da ƙaruwar lada da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda zai haifar da gaya abinda ta sa aka shar'anta Ramadan a same shi, shine tsoron Allah. Ba kawai kishi ɗin ba ne da a yunwa da kuma ita karya sha'awar, a'a, ba wannan ba ne. La'allakum tattaqun. Haka kuma can ƙarshe, uhilla lakum laylatas siyamir rafath, da haka ƙarshe Allah ya cike da la'allahum yattaqun. Da haka an shar'anta azumi ne domin a samu tsoron Allah ta hanyar shi azumi din. Da haka su waɗancan kawai sabuba ne daga cikin sabuba ɗin, ina fatan mun fahimta. Da haka waɗannan ayyuka da malam ya wannan sunnoni ɗin, to su ne abubuwa mustahabbai waɗanda za su sa azumi ɗin ya zamto ya samu wannan kusanci da tsoron Allah Maɗaukaki. Malam ya kawo mana abu na farko, sahur, da tattauna da muka yi, ya kawo mana al-iftar, ma'ana buɗe baki. Duka waɗannan abin da yake nufi yin sahur a bisa yadda kuma shari'a ta ce bayan yinsa, wanda akwai albarka, da kuma ya zamto a jinkirta shi. Shi kuma mai buɗe baki ya zamto a gaggauta yinsa, da kuma abubuwan da mai aka fi so mai buɗe baki ya yi, ya buɗe bakinsa da shi, da kuma A albarkar wannan lokaci ɗin na cewa Allah yana amsa addu'a a wannan lokaci ɗin. Sai malam sai dunkule ga baki ɗaya, sai ya kawo abubuwa masu tarin yawa waɗanda za su sa mai azumi ya zamto ya ƙara samun lada. Wanda za su ƙara wa azumin nasa armashi. Game da shi alfijir wanda yake menene na gaske da na ƙarya ɗin, shi na ƙaryar haske ne wanda yake siriri kawai da ya taho daga mai ya taho haka kawai daga baya mai ya gaba, ko kuma daga mai yamma ya gabas haka, siriri ne baya da faɗi. Shi kuma na gasken Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi ya siffanta shi hasken daga dama ya yi hagu, ma'ana daga kudu ya yi mai ya yi arewa, ma'ana hasken ya mamaye. Sannan kuma mai wani hadisin ya siffanta shi da mai da cewa akwai ɗan jajajaja tare da shi haske ɗin. Da haka waɗannan yana daga cikin abun da zai zamto al'umma su ƙoƙarin kiyaye shi sosai. Haka kuma mai masallatai su ba da mahimmanci yadda menene al'umma a iya sanar da su a cewa alfijir ya fito, shine har ya zamto al'umma su iya bambancewa tsakanin kiran wane da wane, na wane ba zai haramta musu ci da sha ba, amma na wane zai haramta musu ci da sha. Misali lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai kasance Bilal ne yake kira na farko, yake kira na dare. To a wannan lokacin alfijir bai fito ba. Ibn Maktum shi kuma yana kira menene bayan fitowa alfijir. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce idan kun ji kiran sallar Bilal to kada me wannan ba zai hana ku ci da sha ba da dukkan wasu abubuwa da suke haramtattu bayan fitowa alfijir. Amma idan kuka ji kiran mai Ibn Maktum to wannan shine zai haramta. Ma'ana shi yana kira ne bayan fitowa alfijir, shi kuma wancan Bilal kuma yana kira ne a yanki na dare. Allah ya yarda da su. To da haka wannan abu mai kyau, su kuma masallatan kada wannan abin da ya shahara shine ƙoƙarin wai a kame menene dole mutane su kame da wasu mintoci, a'a kada su kira kafin wannan lokacin. Haka kuma me kada alfijir ya fito kuma me ba su riga sun wannan ba, sai su ƙoƙarin me su ƙoƙarin kiyaye alfijir din. Wannan haƙƙi ne, su kuma sai zamto al'umman yankin suna lura suna da bibiya, sai zamto wannan kira din sa iya menene dogaro da wannan kiran wajen a alama ta bayyana alfijir ko rashin bayyanarsa. To amma abin da ke faruwa yanzu ne, to ba za a ce kai tsaye mutane su dogara da wannan ba, saboda ana samun ko ya zamto bai fito ba a kira, ko kuma ya fito amma kuma ba a kira ba, an kira da dadewa. To amma wannan bayanin da muka gabatar shine abin da ya kamata a yi wa abin tsari. Allah ka samu dace. Matattara ta ƙarshe ga baki ɗaya, malam ya ce jimun al-iktharu min fi'l al-khairat, yawaita ayyukan alheri. Ma'ana kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, idan Ramadan ya zo mala'ikun Allah suna shela suna cewa ya baghiyal khairi aqbil, ya kai ma'abocin alheri kusanto ka yawaita ayyuka fiye da wanda kake yi. Wa ya bagiyar shari aqsir, ya kai kuma mai aikata shari ka takaita ka nisanta, wannan ba watan ka ba ne. Ma'ana ayyuka nagari da mutum yake yi ana son me a watan Ramadan ya ninninka su, ya yawaita su. Da ka yawaita ayyuka yana daga cikin na alheri, to yana daga cikin abin da ake son mai azumi ya kasance Ya dage da su akai. 21 malam ce yuhafizu as-sa'imu ala jami'il wajibat. Ana son mai azumi ya kiyaye dukkan wajibai, wa yazidu minan nawafili bi qadari ma la yashqu alaihi nafsihi, da kuma gwargwadon abin da yayi ƙari da nafilfili, gwargwadon abin da ba zai takura kansa da shi ba. Ma'ana duk abin da ya zamto ya wajaba, wajibi ne ga mutum ya zamto yayi kowane irin nau'in wajabci, to ana son mai azumi ya kiyaye wannan azumi din, ya kiyaye wannan wajabci din. Sannan kuma da abin da yake na falala ne, ma'ana na nafila wanda zai sa mai ƙarin lada da kusancin Ubangiji, kamar yadda hadisul qudusi Allah madaukakin sarki abin da ya fi so shine menene ka zo masa da shi, shine ka zo mishi da abin da ya farlanta. Sannan kuma abin da za ka samu kusanci da Ubangiji shine me? Shine na filfili. To mutum ana son mai azumi ya kiyaye waɗannan mai ayyuka na wajibai da kuma mai ƙarin na filfili waɗanda za su sa mai kusancin Ubangiji gwargwadon iko, yadda ba zai takura kansa ba, babu matsawa, amma matsa abin da ya zamto a mahanga ta shari'a. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim. A cikin addini babu abin da yake na kunci na takurawa, da haka duk abin da yake akwai kuntatawa, akwai wahalarwa, amma mahanga ta shari'a, to da haka wannan menene kada mutum ya zamto yayi abin da zai ja mishi wannan. Da haka gwargwadon iko, gwargwadon yadda ya samu dama. Na 22, wa yusannu lahu an yukthira min qira'ati alquran wa mudarisatihi. An sunnanta mishi ya yawaita karatun alqur'ani da kuma karantarwarsa, ma'ana karatun alqur'ani da karantar da alqur'ani, ko karatun alqur'ani, karantarwa alqur'ani. Nan ya yawaita karatun alqur'ani gwargwadon tilawar shi da adadin izfin da yake da shi. To ana son me ya yawaita wannan, me ya yawaita karatun gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yake da rabo da kaso da shi na alƙur'ani. Da haka kowane yini ya zamto yana maimaitawa, yana muraja'ar alƙur'ani mai girma, ko da so ɗaya ne wani yanki ya samu ya ɗebi wasu awanni, ya ɗauki mintoci ya karanta alƙur'ani a cikin shin ayinin azumin ne ko kuma a dararrakin. Da haka ana son ya yawaita, idan kuma zai dinga samu yana karanta mabambanta mabambanta, wannan lokaci da wannan lokaci, ma'ana a samu menene, a samu yawaita karatun alkur'ani. Ya danganta da yanayin tilawar mutum, wanda zai yi a mai izifi masu yawa bai kai ga wanda yake ƙasa da shi ba. Da ka ko da ƙarancin wanda kake da shi, maimaita shi duka ma shi ma duka za ka ma iya kaiwa wanda ma ya fi ka ko ka fi shi wannan, in ya zanto tilawaka yawanta ya fi tasa. Nana alƙur'ani alƙur'ani ne, ba bambanci da kowane ɓangare. Wa mudarisatihi, da karantarwarsa, ya zamto karantar da alƙur'ani ne lafazin ko kuma fassara na ma'anonin alƙur'ani, ko kuma halartar inda me ake karatun alƙur'ani lafuzan, ko kuma me ake fassara ma'anonin alƙur'ani, ko kuma inda ake Darasin wani ilimi daga cikin ilimin addini, fiƙihu ne, sira ne, hadisi ne, da dukkan wasu ilmomi na addini da aka halarta su ko karantar wasu suna daga cikin ayyuka na alheri wanda ake son mai azumi ya zanto ya yawaita su. Da aka karatun Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mala'ika Jibril salawatullahi alaihi dukkan Ramadan yana zuwa suna bita, suna tilawa Alƙur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma game da karantarwa ta Alƙur'ani ne ko halartar inda ake karantar da Ƙur'ani, ma'anoninsa da shi lafuzan Alƙur'ani, ko kuma halarta ko kuma karantar da wasu ilmuka daga cikin ilmomin addinin Musulunci, duka wannan ya tabbata a hadisin da Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ba za a samu tarin wasu mutane ba su haɗu a ɗaki cikin ɗakunan Allah. Shi masallaci ɗakin Allah ne, ma'ana inda ya zamto ake bautawa Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masallatai ɗakuna ne na Allah ne su kaɗai, ba a ambata wani a cikinsu. Da haka ana bautar Allah ne kaɗai a masallaci. Da haka addu'a a nan du'a wadda take mai ta ibada, ma'ana ba za a zo a yi sallah ba ko a yi wata ibada. Da haka Allah kaɗai ake wannan. Wannan yana nuna munin shirka idan ya kasance menene aka yi ta a cikin me, a cikin masallaci. Da haka ba wai kiran misali a kira wane wane, so ba wannan kiran ake magana ba, a ma'ana addu'a'u as-sala ko kuma al-ibada. Da haka masallaci yana daga cikin ɗakunan Allah maɗaukacin sarki. To su haɗu a cikin masallaci shine ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Yatlu alqur'ana, suna karatun alqur'ani, wa yatadarasu bainahum, sannan kuma suna karantar da me, suna karantar da juna. Da aka karatun alqur'ani lafuzan ne ko ma'anar duka ya shiga cikin menene, tilawa alqur'ani. Wa yatadarasu bainahum, suna me, suna karantar da juna. Shin fassara ma'anonin alqur'ani ne, karatun hadisi ne, fiqhu ne, sira ne, dukkan wani lokaci, dukkan wani wata, idan dai mutane suka haɗu a ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karatun littafin Allah ko kuma karantar da juna abin da ya zanto na karatun addini, da mai yin da masu saurare, duka waɗannan face sai menene, nazalat alaihimus sakina, aminci, nutsuwa za ta sauka mai tattare da su. Wa hafathumul mala'ika, mala'iku za su zanto suna gadan su, suna kewaye da su. Wa zakarallahu man inda, Allah kuma madaukakin sarki zai ambace su a wajen shi, a fada shi ta mala'iku. Da aka fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ku ambace ni, ni kuma menene zan ambace ku. Da aka yana daga cikin zikirul jama'i, ma'ana ambatan Allah wanda yake a gamayya a taro, shine lokacin da mutum ya zo yana karantarwa ko kuma mutane suka zo menene suna saurara, sun zo koyo, so suna ambatan Allah ne. Domin me shi ambatan Allah bai takaitu ba a me tasbihi ko tahmidi ko tahlili ko takbiri. A'a, zikirin Allah karatun alqur'ani ne, shi ma duka mai zikirin Allah ne. Karantarwa, koyon karatun alqur'ani, duka menene, duka waɗannan ilmomin addini duka mai ambatan Allah ne. To idan bawa ya zamto ya ambaci Allah, ya ambaci Allah ne mai a cikin mutane To shi kuma Allah madaukakin sarki zai ambace shi menene a mutanen menene, kamar yadda wani hadisul qudsi ya zo da ƙarin wannan fasara, idan ya ambace ni a taro, ni kuma zan ambace shi a taron da ya fi me, a taron da ya fi nawa. Da haka mutane su zo su zauna suna mai talawa alƙur'ani, ko kuma ɗaya na karantawa ɗaya na menene, sauran suna amsawa, ko kuma fassarar ma'anonin alƙur'ani, ko karantar da ne ilimi cikin ilmomin addini, duka waɗannan menene suna daga cikin ambatan Allah. Da aka yawaita waɗannan abubuwan a azumi, da haka suna daga cikin ayyuka alherai da ake son menene mai azumi ya zamto a yayi su, yana yawaita yin su. Da haka karatun alƙur'ani ko da saurare ne mutum yana aiki, da haka zai iya kunna mai a tape ko kuma CD na karatun alkur'ani yana saurare, matuƙar kuma ba za a zamto ba ga ƙur'anin an kunna shi kuma mai ana surutu ko kuma wannan ya ci karo da abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. Idan ana karatun ƙur'ani ana yi shiru ne ana saurara, fastami'u wa ansitu, mutum zai yi shiru sannan kuma me, sannan zai saurara, ya daina magana sannan kuma me, ya saurara, ya bi, ya ji abin da alkur'ani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Bukhari wanda ta hanyar Uthman radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafificinku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma menene, kuma ya karantar da shi. Da haka karantar da alqur'ani, koyan alqur'ani suna daga cikin abubuwa waɗanda suke mai suke da falala. Haka shi ma menene koyo ɗin, ad-dunya mal'una wa mal'una ma fiha illa dhikrallah wa ma wala wa alimun wa muta'allima. Duniya gabaki ɗayanta Allah ya tsine mata abin da ya zanto menene take cikinta, sai ga me, sai ga abubuwa guda biyu, malami da kuma me, da mai koyo. Da haka mai karantarwa da kuma mai koyo. Mai koyon nan ba wai lalle wanda zai ɗauki littafi ba ya je ya wannan, a wanda zai je shi ma ya saurara. Da haka ba wai ya takaito akan ɗaliban ilimi ba, ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, kowane ne ya je ana karantar da alƙur'ani ko ana karantar da ilimin addini, yana zuwa yana saurara. Da haka wannan duka yana daga cikin me, yana koyo ne. Da haka zai yi ibada shi ne, zai gina komai ne bisa me, bisa ilimi. Su kuma ɗaliban ilimi su ne kawai dukkan wani saɓani da rikicin ilimi su za su kawo shi, amma shi ma me akwai wannan sanin. Da haka koyo ɗin ba lalle ba ne sai an je an ɗauki littafi an wannan. Ina fatan mun fahimta. Da haka dukkan waɗannan abubuwa ana son mai azumi ya yawaita yin su. Sannan kuma mai wa minal judi, da kuma kyauta. Ana son mutum menene ya yawaita kyauta, musamman a wannan Ramadan ɗin. Shi ita kyauta a ɗabi'a ce wacce take menene mai kyau. Ana son mutum ya zamto yana kyauta gwargwadon duk abin da Allah Maɗaukakin sarki. Karkace sai ka tara kuɗi ko kuma baka da kaza, duk abin da ya kasance kake da shi. Har ta kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce menene, ko da ya ka tari ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, to wannan menene sadaka ce. Misali wani ya zo maka menene, ya zo maka da buƙata, yana ganin zai iya samun menene, to kada ba za ka iya, baka da ikon abin da yake ya zo nema, gwargwadon abin da ka samu ɗauko ka ce ka yi haƙuri ga abin da Allah ya hore. Kada dan babu wannan kuma menene ka ce a'a, abin da ya samu ɗauko ka bashi.
Idan babu duk abin da za ka bayar, to kai mai kyakkyawan menene, kai mai kyakkyawan kalma, kai mai kyakkyawan furuci. Alkalimatu tayyiba sadaqa, kyakkyawar magana ita ma menene, ta ma sadaka ce. Ka tare shi da fuska, sakakkiyar fuska. Kada ka ce kawai ka gan shi sai ka ɗaura fuska, wannan zai zo ya takura min waye. A'a, tare shi da sakakkiyar fuska. Menene alheri ne wannan? Menene kana gina me? Kana gina lahirarka ne. Da haka duk abin da menene zaka bayar ba na asara ba ne. Da haka menene komun karanci abu, idan an zo wane mabukaci ne, ko kuma za a taimaki addinin Allah, ko kuma kaga addinin Allah yana da buƙatar wani taimako, gwargwadon abin da menene, gwargwadon wannan, kakkace menene, kada ka ce wannan ai ba komai ba ne. A'a, ita kyauta da girman wannan ya dace da matsayin mutum ne. Da haka akwai wanda idan ya ba da ₦10, to ba karaman kamar wanda wani ya ba da ya ba da miliyan ne. Da haka Allah zai karɓa abin, ba ₦10 zai kalla ba, zai ga kwazanka da kyakkyawan menene, da kyakkyawan niyyarka. Ita sadaka, kyautar da zai zamto za a yi ta ba tare da gori ba, ba a bi ta da gori ba, ta bi wacce menene aka yi ta wadda babu gori, ma'ana ƴar ƙarama, ma'ana a yadda ake kallo ba yawa, amma waccan ga gori, ko kuma wannan menene ga ta da yawa amma babu tsarkin zuciya, waccan ƴar kaɗan ɗin ita Allah yake so akan wacce menene, akan wacce ga ta da yawa amma menene babu tsarkin zuciya. Da haka fiyo wata ne, kana da ₦10, ko mutum ɗaya ne menene sai fiyo wata bashi. Kana da ₦50, siyo dabino na ₦50 bayar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku ji tsoron wuta walau bi shiqqi tamr, ko da da tsagin ɗaya ne, tsagi dabino a tsaga shi ɓangare ɗaya ne, wani ya zamto dabinon guda ɗaya kenan, sai ya zamto ne, sai ya zo sai ya roƙe ka. To kada ka ce babu, ka ce malam me zan ce me na baka? A'a, raba tsaga guda biyu, ba shi menene, ba shi tsage ɗaya da kyakkyawan niyya. Allah menene zai karɓi aikin sama da menene, sama da abin da menene wani fiye da menene, ko ku tarayyar lada ko kuma kafi shi. Da haka wala tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, kada mutum ya raina mai aiki nagari ko mun ƙarancin shi. Kada ya ce in na kai wannan za su wannan, a'a, je ka kai, je duka. Ana gina masallaci ne, kana da ikon siyan bulo, je ka siya gwargwadon bulo ɗin da ya zamto mai kake da iko. Siminti ne kai, ruwa ne kai, yashi ne wannan. Ana gina, ka ce menene, a zo akwai rijiya a gidana, ka ce a zo a yi ta ɗiba ruwa, kada ne, kada a siye ne, kada a siye ruwa, a zo a yi ta ɗiba ruwan gidana, ko kuma ga bohol nan a zo a yi ta ɗiba, ko kuma ka siya musu ruwa gwargwadon ikonka. Duka waɗannan menene, duka waɗannan menene, Allah Maɗaukakin sarki zai baka ne, zai baka ladan gina a wannan gina masallaci. Duk wanda ya gina Allah menene masallaci, Allah Maɗaukakin sarki zai kuma me, zai gina masa makwancinsa a misalinsa irinsa me a aljanna. Da haka menene sadaka jariya ce, ajiya ce wadda mutum zai wa kansa, wanda ga lada kuma bayan ladan da zai ta zuwa masa har bayan kabarinsa, matuƙar wannan abin yana nan to lada yana zuwa maka, sai dai in an daina amfanuwa da wannan. Sadaqatu jariya ce, ka zo ka gina mutane a ruwa, ma'ana rijiya ko burtsatse ko bohol ɗin nan, duka menene, duka yana daga cikin mai ayyukan alheri. A Jikin gidanka ne ka fito da famfo a zo ana ɗiba. A'a, akwai rijiya a gidanka, ka ba da dama a dinga zuwa ana mai ɗiba. Duka waɗannan sadakatu jariya ne, ayyuka alheri ne waɗanda menene ake san musamman da azumi mutum ya zamto ya yawaita su. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko. Wal infaqi, da kuma ciyarwa. Ciyarwa tana daga cikin menene? Tana daga cikin ibada. Sannan kuma duk waɗannan ayyuka ɗin ya halatta mutum ya tawassuli da su. Idan kai sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ya Allah, na yi ibada kaza, ya Allah, na yi ta ne domin ka, ya Allah, ina roƙonka ka karɓa ka kuma riƙa min a hannuna na dama, Allah ka sa na ga wannan a kabarina, Allah ka min tanadi a tanadin wanda yake mai cikin falalarka, ka bani aljannaka. Ka roƙi duk a dukkanin alheran da kake so da buƙatunka da neman shari duka, kai addu'a da wannan. Ciyarwa tana daga cikin ibada mai girma mai falala. Ciyarwa dan Allah ko kuma ciyarwa domin taimakon addinin Allah, haɓaka addinin Allah, duka waɗannan menene yana daga cikin dangin ciyarwa. Mutane ne zaka ka ɗau nauyinsu kana ciyar da su, duka wannan menene yana daga cikin mai ciyarwa. Marayu ne, talakawa ne, mabukata ne, duka waɗannan menene yana daga cikin menene dangin ciyarwa. Da aka dukkan wata ciyarwa, kowane wani nau'i ne na mutum, matuƙar mabukaci ne, to idan ka bashi wannan abin, kuɗi ne ka bashi, kana bashi yana ɗaukar, ka ɗauki ɗawainiyarsa amma ta hanyar bashi kuɗi, ko kuma kayan abincin kake kai masa, ko kuma kana dafa ne kana bayarwa. To daga waɗannan me yana daga cikin cewa kowa zai ne da gwargwadon me zai da gwargwadon ikonsa. Kwano ne guda ɗaya ya zamto ka sawa ko da almajiri guda ɗaya kullum ya zo yana me yana ɗauka, ko da so ɗaya ne, wannan menene wannan aikin alheri ne. A makwabcinka ne, mabukaci ne, da haka menene duka waɗannan yana daga cikin menene bayan iyalanka ko da makusantanka. To a cikin mutane wanda zaka fara kyautatawa shine me shine makwabcinka. Da haka ga makwabcinka yana cikin yunwa, yana da wata buƙata, kai kuma gashi kullun sai dai ya ji kanshin menene ana soya me ana soya a amma da haka wannan me ka zamto sharrin menene ka zamto sharrin a makwabci. A shi yanzu ma yana buƙatar me zai ci ne, yana buƙatar me zai sa, yana buƙatar yaya zai rufe asiri. To ka taimake shi gwargwadon me gwargwadon yadda kake da iko. To amma ka watsar da shi kuma kana da masaniyar yana buƙatar taimakon, kuma akwai abin da za ka iya taimaka gwargwadon abin da yake buƙata, gwargwadon ikonka. Idan ka ƙi menene, to wannan ka zamto me kana daga cikin jarus su'i, ma'ana bara gurbi, mugun me mugun makwabci. Ba lalle sai mai cutarwa ba, ba a'a, ma'anar tafi wannan, har wanda zai zamto yana ba zai taimaka masa ba, to wannan shi ma yana daga cikin sifata mugun a makwabci. Da haka yana daga cikin fassara da malamai suka yi wasahibi bil jam wal jarih wasahibi bil jam, afwan, shi wasahibi bil jambi shine ko dai matan mutum ko kuma abokin tafiyanka, makwabcin tafiyanka. Shi jari wannan din shi yana daban ne. Da haka marayu, taimakon marayu a wannan lokaci yana daga cikin ibada. Daman Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni da mai taimakon maraya Wanda yake riƙe da maraya ka hataini, ana wa kafilul yatim ka hataini, ni da mai mariƙin maraya kamar me, sai nuna 'yan yatsu guda biyu da manuniya da ta tsakiya, ma'ana za su tarayya a aljanna. To ina ga wannan wata mai albarka, da haka ɗaukar karatunsu ne, za ka ɗaukar biyan kuɗin makarantar shi ne, a'a kayan sawa shi ne duk lokacin da ba shi da lafiya, a'a abin da za su ci ne, ko da ne ko da baka ɗauko maraya ka kawo shi gidanka ba, a'a a gidansu ko kuma marikan nasa ka dinga kai mai abin da yake da buƙata gwargwadon ikonka. Gidan marayu ne shi ma menene a kai gwargwadon menene. Da haka al'umma sun yi tarayya, yana daga cikin ayyukan alheri al'umma su yi tarayya su haɗa kayya wajen yin asusu na kuɗi, na kayan abinci ne, na kaya ne, wajen aje a taimaki ne marayu, a taimaki ne, a taimaki mabukata. Ko da a masallaci yana daga cikin abin da menene, yana daga cikin me dalili ko kuma hikimar haɗuwar jam'i shine a ƙulla mai zumunci, a samar da wannan zumunci. Kana sallah da mutum kwana biyu baka gan shi ba, sai a bincika wane lafiya lafiya kuwa. To matuƙar menene abu ne na rashin lafiya, yana da kyau, haƙƙi ne, haƙƙul muslim alal muslim khams, wata riwaya ta ce sita, da haka ta ce sita guda shida. Da haka iyadatul marid, ziyartar mara lafiya, to haƙƙi ne a ɗaiɗaiku. Sannan kuma me babu laifi menene a masallacin a asusu ya zamto menene, ko kuma daga cikin asusun masallacin in akwai yalwa, ko kuma a mutane wasu me a haɗa kayya ya zamto menene a ji a ɗaukin ɗawainiyar ma rashin lafiya ɗin, kila ma an kwantar da shi, ko kuma wani abu buƙata ce, ko kuma halin rayuwa. Yana da kyau an ga wane menene yana fama menene a ƙoƙarin menene a tattara masa jari gwargwadon wannan a bashi ya je ya juya. Duka menene duk waɗannan menene ana san duk waɗannan ayyukan alheri ne, ‘yan uwantaka ana san menene ‘yan uwa su zamto me musulmai su zamto ‘yan uwan juna ta hanyar me taimakon juna da jin ƙan juna da kuma me da yi wa junansu wasilci da gaskiya da haƙuri da kuma abubuwa waɗanda suke me managarta. Da haka waɗannan al'amura ne ba wai sai mun bar wai wasu masu kuɗi ba ko wadata, a'a gwargwadon ikon mu mu duba mu ga menene zami. Sannan kuma zai zama abin kunya ya zamto me mun watsar mu a matsayin musulmai mun watsar da waɗannan abubuwan, amma kuma me an bar kiristoci ne duk suke zuwa suke waɗannan al'amura ɗin. Da haka ciyarwa ga mutum ga iyalansa, da haka iyalan mutum su ne waɗanda suke a haƙon zai fara ciyar da su gwargwadon iko, haka kuma me gwargwadon ikonsa, gwargwadon wannan ɗin shi, da kuma me makusanta danginsa, da haka mabukata su ma haka, wal fuqara da kuma me da talakawa fakirai, wal masakin da kuma miskinai. Duka waɗannan mabukata ne, kawai bambancin su kawai menene ta tattali duka ɗaya ne, amma me kawai hali ne ya bambanta su. Shi fakiri shine lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yajiduna fil ardi, lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah madaukakin sarki ya ce lalle waɗannan fakirai din, talakawa din, Waɗanda ba su da dama iko su yi tafiya su yi wani abin da za su samu buƙata, su samu wadata, su samu yalwata. Sannan kuma mutane da dama ba su san halin da suke ciki ba, sabida me? Sabida kame wasu suna kallon su a matsayin me? A matsayin mawadata, sabida sun kame, za a gansu da alamarsu suna da kamewa, ba sa roƙon mutane ko da duk karanta abu, duk hali, duk kunci, ba za su roƙa ba, ba za su tambaya ba. Ta haka ake gane su. Amma za a ga menene? Lalle wannan na da buƙata, to wannan menene bai zo ya tambaya ba, to wannan shine ma ake son a fara bawa akan me? Akan wanda yake mai tambaya. Haka me wanda ma zai zo ya tambaya, shi ma me? Shi ma a bashi. Daka wal mashari'il khairiyya, da kuma me matattara na ayyukan alheri. Banda waɗannan ayyukan alheri yana da yawa, dukkan wani abu na aikin alheri shi ma menene duka ana son mutum ya zamto ya yawaita su. Kalmadarisi wal masajid, dukkan wata matattara ta aikin alheri da dukkan wani abu na aikin alheri. Matattara ta aikin alheri kamar me? Kamar makaranta. Makaranta matattara ce ta me? Ta alheri. Ana karatun alqur'ani ne, ana karatun hadisi ne, ana hadda alqur'ani, fassara ma'anoni, duka waɗannan menene? Makarantu. Wal masajid, da me? Da masallatai. Da haka ana karantarwa, fassara alqur'ani ake, ma'anonin alqur'ani, duka masallatan juma'a ne da khamsu salawat, masallatai na sallolin yau da kullun, duka waɗannan menene ana son mutum ya zamto yayi taimako gwargwadon abin da yake da iko. Wa turqatil amma, da kuma dukkan wasu dangi na abubuwa waɗanda suke na alheri, ko kuma wasu hanyoyi ko kuma wasu matattara na aikin alheri waɗanda al'umma suke amfana, ba waɗanda suka takaitu ga masallaci da makarantu ba, har wasu a matattara daban na ayyukan alheri. Na 23, wa yabta'idu as-sa'imu 'an adh-dhunubi wal ma'asi. Ana son mai azumi ya nisanta kansa da dangin aikin zunubai, duk abin da yake zunubi ne, da abin da zai sa shi samun zunubi da dukkan danginsa ya nisanta da shi. Wal ma'asi, da abin da ya zamto na sabo ne, saban Allah ne, ya nisanta kanshi da shi. Kamar me? Kamar kadhibi, kamar ƙarya. Mai azumi haramcin ƙarya za ta menene? Za ta girmama a halin da ya zamto me? A halin azumi. Walgiba, da kuma cin naman mutane, gulma, mutum a zauna ana menene? Ana hiran mutane. Ita giba abin da ma ya tabbata ne, ya tabbata laifin mutum ne, ba wai wani wata nasiha bace ko kuma yaya za a gyara ko kuma wata maslaha, kawai mutum ya mutane sun zauna ne, ko kuma mutum ya zauna yana faɗin laifin mutum kawai, gutsurutso ma ana cin nama domin kawai a ji daɗi aibatawa. To wannan menene? Wannan ita ce giba. Akwai gibar da za ta iya zama halatta, lura da mai dalilin da yasa aka yi ta, ko kuma wannan da aka ambatan laifin mutum baya nan, sannan kuma da su domin mai cin zarafin shi da aibatawa. To wannan ita ce mai, ita ce giba haramtacciya a bazzargi. Da aka cin nama, gulma, da aka mai azumi ana son ya nisanta kansa da shi. Wannamima, da kuma annamimanci, shine mutum ya dinga yawo da maganganu, ya ɗauki wannan magana ɗin ya kai ta can, ya ɗauki waccan ya kai ta can, waccan ya kai ta nan, ko kuma mutane biyu ya dinga ɗaukan maganganunsu yana kai wa junansu, duka menene? Ma'ana yana hura huta.
Haka waɗannan menene? Annamimanci ne. Da haka yana daga cikin ma abin da ke sa mutum azabar me? Azabar kabari, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya inganta, ya ga an zo wuce ya ce waɗannan innahuma la yu'azzaban, waɗannan ana musu azaba. Ɗaya ya kasance idan yayi bawali ya fitsari baya mai baya tsarki, ɗaya kuma ya kasance yana yawo da mai annamimanci. Wa qawli zur, da kuma mai shaci faɗi, mutum ya dinga magana mai ƙaular zur shine shaci faɗi, mutum ya dinga kawai yanko magana, yana faɗin magana bisa mai bisa jahilci, babu sani, babu mai ilimi. Shaida mutum ya faɗin magana bai sani ba, sannan kuma mai haka kuma shaida zur, ita ma mai shaida ta ƙarya da magana ta ƙarya, to menene ita ma duka menene? Ta ma duka abu ne wanda yake mai laifi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ta maganar munanan ayyuka, shirka, waye. Ya kasance da yana shingide, amma lokacin da zai zamto zai ce shati faɗe da kuma shaida ta ƙarya da magana ta ƙarya, sai da ya miƙe ya zauna ya ce menene? Ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ina kashedinku, ina haninku game da me? Da shaida ta ƙarya da kuma zance na ƙarya, wallagwi, da kuma yasasshen zance. Mutum kawai ya zauna ya ta magana mara amfani, wadda ba za ta amfane shi ba a duniyarsa da lahira, ko kuma mutane su zauna suna hira suna tattauna abin da ba zai amfane su ba duniyarsu da lahirarsu, waɗannan duka suna daga cikin mai lagu. Haka yaminun lagu ita ma menene za ta shiga? Rantsuwa, yasasshen rantsuwa, mutum ya dinga yawaita rantsuwa, wallahi tallahi wane ne, duk da yake mai la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Rantsuwar da Allah yake kama mutane shine mutum rantsuwar da mutum ya kudirce niyya, mutum ya rantsuwa akan ƙarya, amma wacce za ta bi wannan shine hadisin ummuna ya fasara ala wallahi, mutum ya ce ai na je waje kaza wallahi, ai jiya mun yi kaza wallahi, kawai ya zama mai ɗabi'a komai sai ya ce wallahi. To wannan menene? Kawai yasasshen rantsuwa ce. Amma yasasshen zance to shi akwai menene? Akwai asara wanda zai zamto asarar lokaci, kuma zai iya mai jagoranci a fada abubuwa wanda yake na haramci. Wancan giba da muka ce laifin ambatan laifin mutum ko, to in laifin ma zamto ƙarya ne ake masa ko, to shi kuma ya zamto me? Ya zamto buhutani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a hadisin da ya inganta. Warrafath, da kuma me? Kwarkwasa, shine maganganu na batsa. Haka kuma me, tunda alfasha bata zo ba, yana ɗaukar ma'ana alfasha, maganganu na me? Na alfasha. Haka kuma da aikata alfasha ita kanta, duka waɗannan menene? Da haka duka waɗannan suna daga cikin me? Suna daga cikin abin da mai azumi ya nisanta kanshi da su. Wan nazari ilal muharramat, da kuma me? Da ya nisanta kanshi kallo zuwa ga me? Wacce ta haramta, ko kuma dangin abubuwan da suka haramta a kansa. Duk abin da kallonsa haramun ne, to ana son mai azumi ya nisanta kansa da wannan abin. Wa gairi zalika, da ma abin da ba wannan ba, dangin abubuwan da yake ya zanto na laifi na zunubi waɗanda suke na haramun ne. Da haka duk abin da yake kallonsa haramun ne ko wacce kallonta haramun ne, to ana son mai azumi ya nisanta kansa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a hadisin da ya inganta cewa dukan wanda mallam ya da qaula zur, dukan wanda bai bar magana wacce take ba ta ƙarya da kuma lagawu Da su alfasha da yasasshen zance, falaisa lillahi hajatan, Allah ba ya da buƙata game da mai kishin shi da kuma yunwarsa. Ma'ana shi azumi bai takaitu ba akan me, akan kawai barin ci da sha. A'a, azumi menene? Akwai wasu abubuwa waɗanda suke na zahiri, shine ci da sha, saduwa. Akwai waɗanda suke mai na ma'anoni ko kuma na baɗini, na ɓoye. Su ne menene? Wasu ayyuka waɗanda za su sa ka kusancin Ubangiji da waɗanda mai za su sa ka mai za su sa ka nisanta da kuma mai nema da samun zunubi. To da haka kamar yadda Allah ya wannan ɗan azumi domin a samu tsoronsa, to da haka ana son kai abin da za ka samu kusancin Ubangiji, ba wai kawai barin ci da sha ba. Wannan ana faɗi ne domin abin da mai shine mafi zahiri, kamewa ɗin. Amma hatta gaɓoɓin mutum, bakin mutum, gaɓoɓin mutum gabaki ɗaya su ma menene ana son su zamto suna azumi. Idan ma magana za ka yi ko za ka yi amfani da gaɓar ka, to sai abin da zai saka kusanci mai Ubangiji shine kamar waɗancan abubuwa da aka kwadaita. Haka ka nisantar, ka kame game da duk abin da zai saka mai zai sa zunubi ko kuma laifi, Allah ya fushi da kai ko kuma mai saban Allah, shi ma duka mai zaka kame da menene zaka kame game da su. Haka wasu malaman sun kida waɗannan yana daga cikin abin da mai in mutum bai nisanta kansa da su ba, to zai zamto azuminsa sai zamto yana daga cikin ma'anoni a muftiratus siya ko sa'im al-ma'anawiya, abubuwan da suke karya azumi a ma'anoni ba a bisa zahiri ba. To sai zamto mutum ne kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacce ya ce da yawa daga cikin masu azumi za su kai azumin nasu amma ba su da ladan komai sai kishi da me da yunwa ɗin. Da haka me sai zanto mutum ga azumin yayi a zahiri amma kuma ya rasa me, ya rasa lada mai azumi. Yana daga cikin abin da miza da Muhammad Nasiruddin Albani ya yi wata muhadara a sunanin Bahjura wanda aka sajjale ta rubutu, ma'ana sunnoni waɗanda ya zamto mai aka ƙaurace. Shi ya ɗauki kawai menene la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Abinda aka nisanta ma'ana azumi samun tsoron Allah, kawai ana kallon barin ci da me da sha ne. To waɗannan menene abinda ya ɗauka ya faɗakarwa akai suna daga cikin abin da aka nisantar. Da aka sai kaga wani ya ce kawai gabaki ɗaya yinin ya kashe shi da me da kallo, ko kuma ya kunna me ya kunna disco, sai ce wai yana son ya rage kishi ɗin ko wahala azumi ɗin. Waɗannan duka yana daga cikin asara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Matashiya ta bakwai, malam ya ce mubtilatu siyam, masu ɓata azumi, abubuwan da ke ɓata azumi. Na 24 ya ce yabtulu sawm bi wahidin min hadhihi al-umuri al-atiya. Azumi yana ɓaci, yana lalacewa da ɗaya daga cikin abubuwa ɗinnan masu zuwa. Al'awwal, abu na farko, al'akulu aw shurbu amdan, ci da sha da gangan. Mutum ya ci ko ya sha da gangan. Faman akala aw shariba amidan zakiran, dukan wanda ya ci ko ya sha da gangan kuma a faɗake yake yana sane. Akwai bambanci kai da gangan kuma menene kana sane. Ina fatan mun fahimta. Misali, da gangan da gayya ka ɗauki abu zaka ci ko zaka sha, sannan kuma kana sane cewa azumi kake, ƙila mai amma faɗakar da kai wane fa azumi kake, kaga bayan da gangan In ma ka manta kana azumi ne, ma'ana amida menene za ta yi, ka manta ne amma ka nufaci da gangan, ma'ana me amidan ka nufata gashi ka ɗauki abin da za ka ci ko ka sha, amma za ta iya yi wa ka manta. To ya zamto menene a faɗake kake, kana sanin cewa me fa azumi kake, kuma in ka ci ka sha zai kare azumi, ko kuma ma aka tunatar da kai wani fa azumi ake yi, mutum ya me ya rufe ido, to wannan batsala saumuhu, da haka me wannan azumin shi ya me ya ɓaci, ya lalace. Ci ka ci wani abu ko menene, ko gyaɗa ko gyaɗa mutum ya ci azumin ya wannan, ko mun karanta abu haka me, ko me ya sha, ko sweet ne ita ma menene alawa, azumin ya me ko mun kankantar ta. Na'am, in dai da gangan, ana maganar daman da kai da gangan kuma kana sane a faɗake kake, to azuminka ya warware, ya ɓaci, ya lalace. Wartakaba zamban muhlikan, mutum ya afka ya aikata zunubi mai girma wanda zai halakar da shi. Mecece halaka ɗin? Sabida munin ko ba kafara, babu ramuwa. Duk laifin da ma za ka ji an ce mai karama ko kuma mai ga kafara, ai kafara ne, ai yana daga cikin addu'ar da mutum ake yi menene, wa yukaffir an sayyi'atihim, ma'ana Allah ka gafarta mana ne, ka kankare mana mai zunubanmu. To ya zanto ba a kawo ma kafara ba, abin da zai kankare ma, zai yafe maka wannan laifi din, to yana daga cikin menene, to wannan laifin ma menene, cewa babu kafara ba wai bilis ba ne, a'a girman laifin ne ma yafi ƙarfin me, yafi ƙarfin a yana da kafara. Shine wanda hadisi ya inganta na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu mutane, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wasu mutane ana musu azaba a wuta, ana musu wata irin azaba mai tsoratarwa, mai firgitarwa. An karɓi hadisi daga Abu Umamat al-Bahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ina bacci sai wasu mutane biyu sai suka zo da ni, sai suka kame hannuna, sai suka je suka tafi da ni wani babban dutse, suka hau da ni, sai suka ce da ni ne na hau wannan dutsen. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce sai na ce da waɗannan mutanen guda biyu, ni ba zan iya hawan wannan dutsen ba. Sai suka ce da ni ka hau, Allah zai sauƙaƙe maka hawa ɗin. Yace sai na hau wannan me, sai na hau wannan dutsen har sai da na je ƙarshen dutsen ma na hau tozon shi. Sai na dinga jin wani sauti, wani ƙara mai razanarwa. Sai na ce wannan wani irin ƙara ne nake ji? Sai waɗannan mutanen sai suka ce da ni waɗannan kukan ‘yan wuta ne. Sai na ƙara tafiya, sai na haɗu da wasu mutane an rataye nan azara ƙafarsu, an na agara an fasata nan, an menene, an fasata kamar yadda ake warago, to an fasa an zira menene sarƙoƙi, kuma da aka haka sai aka juya su menene Aka juya su sama. Bakinsu shi kuma menene? Bakinsu kuma yana ta kwararar me? Yana ta kwararar jini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce wa da waɗannan mutanen, ya ce sai na ce musu, wai su waye waɗannan agarar ƙafarsu an fasa ta, an juya su juyin waina kenan, sannan me bakinsu yana kwararar jini. Na ce su waye waɗannan? Sai waɗannan sai aka ce da ni waɗannan su ne waɗanda suke karya azuminsu, su ne suke cin wani abu ko suke shan wani abu kafin ya halarta su ci ko su sha. Ma'ana rana ba ta faɗi ba mutum menene? Wani hadisi yana ishara ma mutumin rana lokacin halartar mutum ya buɗe baki bai ba sai ya zamto ya yi ko to wannan shi su ne. To ina ga wanda zai zamto baya azumi? Da haka ci da sha da gangan kuma mutum yana faɗake, wannan menene? Yana me? Yana ɓata azumi. Da haka mutum ya ci ko ya sha kafin lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki, to wannan ɓata azumi yake, kuma ga narkon azaba. Nasa'i ya rawaito wannan hadisin a cikin me Sunanul Kubra tashi, hadisi ne wanda yake ingantacce da Imam al-Hakim. Haka wannan shine zunubin da aka halaka ce, ma'ana suna da wata nau'in azaba da aka keɓance su da me daban. Daman ita halaka abin da zai kai ka shiga wuta, to wannan yayi sanadiyar shigar su wuta har menene za ta kai matuƙar mutum mai tuba ba ya mutu, ta akwai barazana da menene wannan azaba. Allah ya kiyaye. Na'am.
Kamar karatun da muka wuce na ɗazu kenan.
Na'am.
Wannan magana tana nan akan wuyan ladanai.
Na'am.
Yana da kyau a samu ladanai da za su tantance lokacin kiran sallah, su tabbatar da cewa rana ta fito, rana ta faɗi ko kuma alfijir ya keto.
Na'am. Na'am.
Haka ne kuma?
Na'am.
Domin idan har shi ladan ya kira sallah amma rana ba ta faɗi ba, ni ne mu ba, to wannan hukunci yana kaina? Ni dai na ji kiran sallah. Kuma na ji kiran sallah ladan.
Na'am.
To shi kuma ba ilimi cikin kiran sallar nashi na sanin kamar yadda ka faɗi a karatun kuma na baya.
Na'am. Na'am.
Cewar kakan za ka ba kan dogara da maganar kalanda.
Na'am. Na'am.
Kamar kai kakan samu wani yanayi kakan duba lokaci.
Na'am.
Wanda ba kuma kowa ke da wannan fahimta ba ciki kuma har da ni.
Na'am.
To shi ne nake magana, idan ladan ya kira sallar na je ne buɗe baki alhali kuma ainihin ranar ba ta faɗi ba.
Na'am.
Shi wannan hukunci yana kai na ne ko yana kan shi ladan ne?
Ya danganta. Idan ya zanto yanayin ne ya taimaka maka, ya taimaka a iya wannan ɗinka ga rana ta faɗi, to kuma sai kuma gashi ga kiran sallah, to da haka wannan sai ya zamto laifin idan ya zamto ya yi da gangan bisa jahilci shi ladanin, to sai zamto laifi yana kan shi. Idan kuma ga ƙarara kai ka san wannan lokacin bai ba, to wannan idan ka sha, to wannan ya zamto ne ba zai zamto wannan kayi ne menene da gangan. Ma'ana akwai rarrabewa tsakankanin wannan ɗin. Idan ya zamto a saninka wannan ranar ta faɗi, to kuma sai zamto ga kiran sallah, to alama me sai ka ƙara amfani da wannan, ka ƙara samun nutsuwa da wannan, to shikenan. To in an samu ma wani kuskure ne ko kuma da iliminka sai ya zamto wani kuskure ne da kai, amma ka gina abin bisa ilimi, to sai ya zamto a baka da laifi. Idan kuma da gangan kai, to wannan shine zai zamto kana da hukuncin. Gashi ka san bata faɗi ba, amma sai ka ce to ai an kira sallah, to wannan laifin yana kanka ne. Da haka kuma faɗakarwa yana nan ga ladanai Sabida da yawa musamman waɗanda ke gida ba su da wannan lokacin da za su fito su dudduba wannan ranar ko yanayi. Da haka yana da kyau faɗakarwa kafin kiran sallah a tabbatar rana menene rana ta faɗi, domin kada su ɗau laifin musamman wasu waɗanda ya zamto suna nesa kuma ba za su iya samun wannan tantancewa ba, sun allaka yadda su ko imaninsu da wannan kiran sallar. To da haka sai zamto a samu tabbaci sosai wajen rana ta faɗi. Kamar haka shi ma fito alfijir a tabbatar me da zarar ya fito a kira sallah, in mutane sun dogara da wannan ko ma ba su dogara ba, daman alfijir yana fito ake kira na biyu. To sai zanto me kada a me a ɗauki wani tazara, kada a menene a wannan. Naka insha Allah wannan sai zamto ga ƙoƙarin kiyayewa sosai, Allah ka samu dace. Wannan da haka ci da sha bisa da gangan da haka yana ɓata azumi, yana me yana warware azumi, babu ramuwa babu kafara, amma kuma me amma akwai zunubi mai girma mai tarin yawa game da aikata haka ɗin, ma'ana sabuba da za su sa mutum hallaka, ma'ana azabar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. In tsaya ko? Zuwa gobe insha Allah. Insha Allah sai zuwa gobe insha Allah sai mu dora. Allah Maɗaukakin sarki samu dace. Allah karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu dacewa da wannan dare mai albarka, Allah ya ba mu ikon raya dararrakin gabaki ɗaya na wannan goman ƙarshe da kuma dukkan alheran da ke ciki da na daren Lailatul Qadari. Allah Maɗaukakin sarki Allah ya sada mu da waɗannan alheran. Alherai da ke cikin wannan wata, arziki da afuwa da yafiya da albarka, Allah ya sada mu da waɗannan alherin da dukkanin wata afuwa da gafara. Ya Ubangiji, kai mana afuwa, ka gafarta mana zunubanmu da iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu. Allah ka ‘yantar da mu daga azabaka, daga wuta da kuma kunci da wahala. Allah ka jibinci lamarinmu a dukkanin abubuwan da muka sa a gaba. Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka hore mana da abin da muke fata da muke nema. Ya Allah, kada ka ban mu da wayanmu, kada ka ban mu da iyawanmu. Ya Allah, ka tabbatar mana, ka ba mu alherai. Ya Allah, in ba alheri ba ne, Allah ka san duk inda alheri yake. Allah ka wuce mana, ka sauƙaƙa mana, kai mana hanyar samun wannan alheri ɗin. Allah ka sa wa rayuwarmu albarka, Allah ka albarkaci rayuwarmu da ta iyalanmu da ta iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu musulmi ga baki ɗaya. Ya Allah, 'yan uwanmu da ke cikin hali na kunci da damuwa da yanayi na rashin tsaro, ya Allah, da asarar rayuka da jini da dukiyoyi, ya Allah ka kuɓutar da su halin da suke ciki a ko'ina a wannan duniya ɗin. Allah ka kuɓutar da su, Allah ka tsare su. Waɗanda ke cikin halin ɓata gari, Allah ka tsamatar da su, ka tseratar da su, ka kare kuma waɗanda ba su shiga ba. Allah ka saunar da garurukanmu da yankunanmu lafiya da aminci. Allah ka kawo mana dukkan wani tashin hankali da dukkanin wata fitina da dukkan wasu musiba da bala'ai. Allah ka kawo mana da ita. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu afuwa da lafiya, Allah ka kare mu da ƙoshin lafiya. Allah ka kawo mana dukkanin wasu cututtuka na zamani da munanansu. Ya Allah ka shirya mana zuriyarmu, ka shiryar da mu da malamanmu da shugabanninmu da ‘yan uwanmu baki ɗaya. Allah ka haɗa al'ummar musulmi a bisa gaskiya, a bisa tafarkin daidai. Allah waɗanda suka yi asarar rayukansu ka gafarta musu, waɗanda suka yi asarar dukiyoyi Allah ka mai musu da alheri a ko'ina suke a Ko da ba halin da ke ci ba. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah kada ka sa mu fitinu a addininmu da rayuwa. Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare imaninmu. Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa, ka ba mu ƙarfafe mu wajen taimakon addininka. Allah ka taimake mu wajen taimakon addininka da taimakon mabukata da taimakon waɗanda ke da buƙata. Ka ba mu tsarkin zuciya da tsarkin niyya akan wannan. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara, Allah ka ba mu tsarkin zuciya, Allah ka ba mu tsarkin zuciya. Mataimaka masu taimakon addininka da al'umma, Allah ka yawaita mana su, Allah ka yawaita mana su, Allah ka yawaita mana mutanen kirki, mutanen arziki cikin dukkanin nau'ukan mutane, malamai da mutane da kowasu mutane. Allah ka yawaita mana samun mutane na gari na ƙwarai don sunanka mai tsarki ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwaji wa dhurriyyati kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwaji wa dhurriyyati kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka ka sami kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka haskaka kaburrukanmu, ka yalwata su da na iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ka sa lahiranmu, kabarinmu ta zamto tafi mana dukkanin alheri, ta zamto mana alheri. Ya Allah ka sa mutuwanmu ta zamto ƙarshen wahalarmu. Allah ka sa mutuwanmu ta zamto ƙarshen wahalarmu. Ya Allah, dukkan mai yi mana makirci ko sharri ko makirci, munafukai da kafirai da azzalumai, ya Allah sun fi ƙarfinmu, ba mu da iko. Allah ka jibinci lamarinmu kamar yadda sharri da makircinsu, ka kuɓutar da mu, ka kare mu daga sharri da makircinsu. Ya Allah ka taimake mu, ka ƙarfafe mu, ka ba mu tsarkin niyya. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka karɓi ayyukanmu na alheri, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu. Allah duk abin da muka roƙe ka na alheri da wanda ba mu roƙe ka ba, ya Allah ka ba mu, ya Allah ka ba mu. Allah kai ne wanda kuma sharri ne, kai mana canji da wanda yake na alheri, kai mana canji da wanda yake na alheri. Ya Allah ka sa mu zamto masu albarka, zuriyar mu su zamto masu albarka. Ya Allah ka sa mu zamto waɗanda addini zai amfana da su, wanda kuma suke taimakon addinin su, waɗanda za ka yadda da su, wanda za ka saukar da amincinka da yaddarka tare da su. Ya Allah ka taimake mu da dukkanin wani taimako. Allah ka taimake mu da dukkanin wani taimako. Ya Allah duk abin da muke da buƙata, ya Allah ka ba mu shi. Ya Allah ka rufa mana asiri, ka suturta mu duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri, ka suturta mu duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri, ka suturta mu duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri, ka suturta mu duniya da lahira. Ya Allah ka kawo mana da damuwa da kunci da hali wanda yake na damuwa, ka kawo mana da talauci. Ya Allah ka yaye mana talauci da rashi da hali na kunci. Ya Allah ka ba mu arziki, ya Allah ka ba mu arziki, Allah ka ba mu arziki, ka sa mana albarka. Allah ka sa mana albarka. Dukkan wani arziki da dukkan abin da za ka ba mu, Allah ka sa masa albarka. Allah ka azurta mu da dukkan wani abin da muke da buƙata. Ya Allah ka sa mana albarka, Allah ka sa mana albarka. Allah kada ka ban mu da iyawanmu, kada ka ban mu da iyawanmu. Allah kada ka ban mu da wayanmu. Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka jibinci lamarinmu. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da kyawawa. Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mana afuwa. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa. In ba kai mana afuwa ba, baka ji kanmu ba, za mu wulaƙanta, za mu tozarta. Ya Allah ba za mu iya ɗauka da jurewa azabaka ba. Allah ka kuɓutar da mu daga azabaka da tozarci da wulakanci. Ya Allah kada ka bari mu tozarta ko mu wulaƙanta, da malamanmu da shugabanninmu da zuriyarmu Da iyayenmu da danginmu da 'yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya. Allah, duk abin da zai kawo mana kaskanci da kunci, ya Allah ka kare mu ka kuɓutar da mu. Ya Allah, wannan masallaci, wannan yanki ka albarkace shi. Allah ka sa mai albarka. Ya Allah ka sa mai albarka. Ya Allah ka sa mai albarka. Wanda ya samar da wannan wajen, ya Allah ka riƙa mishi hannunka na dama. Allah ka riƙa masa hannunka na dama. Allah ka bashi lada, ka cika masa ladansa. Allah ka wanzar da wannan waje hatta bayan ransa. Allah ka kai ladan, ka ci gaba da kai ladan hatta bayan ransa. Allah ka samar da mutane masu tsarkin zuciya waɗanda za su raya wajen hatta bayan ransa, hatta bayan ransa. Allah ka saka masa da alheri. Allah ka kai ladan, ka albarkaci wannan waje da dukkanin albarka, da mutanen yankin da mutanen wajen. Allah ka sa mai albarka. Allah ka taimaki wajen. Allah ka kare wajen da dukkanin wani sharri da dukkanin makirci. Ya Allah, muna tawassuli da dukkan da ibadar da ke bakunan mu, muna tawassuli da sunayenka masu kyawu. Ya Allah ka amsa mana. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah ka taimake mu. Dan sunayenka mai tsarki, Allah ka yi aminci da yarda da salati ga manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.